Duk wanda ya tura da wannan ƙaruwar, wani ya gani ya ƙaru, Allah ka tausaya masa. Wannan matsala ce wacce take faruwa a cikin yara akwai, a cikin manya akwai, a cikin kuma saurayi akwai, a cikin masu aure akwai wannan matsalar. Wannan matsala ce wadda zaka iya samun ta akan mai kuɗi, zaka iya samun ta akan talaka. Zan faɗa muku kuma dalilin wannan matsalai, waɗansu daga ciki abubuwan da suke kawo musu matsalai. Wani kuma tun yana yaro ƙarami zai tashi da wannan matsalar, amma ba zai faɗa ba ko kuma ba zai nemi magani ba. Sai lokacin da gab da lokacin da aurensa ya zo, zai ce zai nemi magani, a lokaci ɗaya mai aiki, kuma a lokaci ɗaya ba zai iya mai aiki ba, saboda ai ya daɗe da matsala a cikin jikinsa. Duk wanda yake ganin gabansa ɗan ƙararrami irin na yara ƙanana, kana babban mutum ko ka kai shekarun aure amma gaban ka ɗan ƙararrami baka damu ba, to ka sani cewa wannan ba ƙaramin matsala ba ne ba, ka damu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kula da wannan gurin, mu kula da idanuwanmu. Saboda menene yasa? Su mata da kake ganin su, wahala ba ta sa su guduwa in dai suna samun wannan abin da karina su ji lafiya lau ko alhamdulillahi. Kuma daɗi ba zai zaunar da su ba idan har ba a ba su wannan abin. Shi ne yasa kake jin ana cewa mace daɗi baya zaunar da ita, wuya ba ta sa ta guduwa. Wannan dalilin ne, in dai zaka biya mata buƙatar ta, an gama. To don haka mu kiyaye masu kulawa da kanmu mu maza. Ba kowane lokaci a ce mace za ta kula da kanta ba, kai ma ka zama mai kulawa da kanka. Abu na farko, zan faɗa muku abubuwan da ke kawo ƙanƙancewar gaban ɗa namiji, kuma da yawan mutane shine yake jawo musu wannan matsalai, amma wasu ba su sani ba. Abu na farko shine a amfani da jajjayen magi wannan da ake yi da yawa ana sha. Wallahi yana causing problem da yawa a bladder mutum. Ba kowa ya san wannan ba, kuma yana kawo wa mutum raunin ɗa namiji na farko kenan. Yana kawo kuma zuƙewar gaban ɗa namiji ya koma ɗan kaɗan, kuma yana ɗauke wa ɗa namiji sha'awa. Amfani da jan magi da irin wannan magigikan da yawa kenan. Ban ce a iya jan magi ba kala, ban ce kalar wance ba magi kaza, ban ce ba. A'a, in kana sawa ka riƙa sawa kaɗan. Ana sawa kamar guda 10 a abincinka, to a riƙa sama kamar guda biyar ko guda huɗu, a ɗan rage. Na farko kenan. Na biyu shine wanka da ruwan sanyi da shan abu mai sanyi kowane lokaci. Wallahi yana rage maka gabanka, yana tsocewa, yana komawa ƙarami idan ka lura. Duk a lokacin da ka zuba ma gabanka ruwa, za ka ga ya dunƙule. Na biyu kenan. Na uku, babban abin da ke wulaƙanta gaban mutum, yau mutum ragarga, istumna'i, masturbation kenan, wanda suke amfani da hannunsu don biya ma kansu buƙata. Wallahi in kin san kina yi, uwata, ki bari. Idan ka san kana yi, dan uwana, ka bari. Ka yi haƙuri kai aure. Idan ba za ka iya aure ba kuma, to ka sassauta. Idan kana yi so biyar, wallahi ka koma yi so ɗaya ko so biyu a cikin sati ko a cikin wata. Dan na rantse da Allah, idan baka bari ba zai maka raga-raga, zai kai ka ga duk abin da baka tunani, zai kai ga sa ma abubuwa cututtuka daban-daban a cikin jikinka. Wannan abin da nake faɗa muku, ba na buƙatar wani ya ban naira shi ɗaya. Ina faɗa ne dan a ƙaru da ni, nima a yi min addu'a. Ba kai ka siya min waya ba, ba kai ka sanya min data ba, amma gashi zan ɗauko ƙaruwa baka san da ita ban ɗauka in baka dan ka ƙaru. To me ya rage ma a rayuwarka tsakaninka da ni in ba addu'a da fatan alkhairi ba? Kuma kar ka manta da yi ma 'yan uwa sharing dan al'umma ta ƙaru. To wannan zan ba da magani akan wannan, wanda albarkacin Muhammadin Rasulullah, in Allah ya yarda za a ƙara samun waraka akan haka. Duk abin da kuka ga ina ta yawan yi muku magana akan shi, zan tsaya akan shi ne in ta bincike akan shi. Haka Allah ya yi ni, sai na gano ina nasara abin take. Duk mutumin da yake son gaban shi ya zuƙi ya koma ɗan ƙarami, in dai ba matakka bace ba ta maka jifa, dan akan samu a mata, mace idan wai mijinta yana da kuɗi sai ya kasance cewa ba ta so a yi mata kishiya. Idan aka yi mata kishiya, to ba zai, in ya koma ga waccan ɗiya macen, zai yi amfani da zai tara da ita ɓangaren saraya sunna annabi, sai ya koma ɗiya mace. Shi da ake ce ma ɗan baka kenan da Hausa. Amma idan ya dawo kanta zai wartsake lafiya lau. So ana samun irin wannan matsalai sosai sosai, ana samu. Sai kika ji ana cewa an jefa mai iska ne a gaban, ya riƙe masa gaba da sauransu. Ana samun wannan sosai. A riƙe gaban, ko da ya je ba zai iya wani amfanin komai ba, dan kada a samu 'ya'ya ya a taso a ki samun zaman lafiya a tsakanin shi da 'ya'ya, ko da mutuwa ya gado ya zama wani irin kala. Ta fi so ita kadai a ban mata. Abin da Allah ya tsara shine yake wanzuwa. Mu kyautata tauhidin mu, gyara tsakaninmu da bayin Allah.
So na farko kenan, in dai ba irin wannan matsalar ba ne ba, ko kuma iska ne ya shafi gaban naka, ko da da wannan larura aka haife ka, albarkan Manzon Allah za ka warke. Abinda za ka je ka nemo shine abinda ake ce ma giyayya. Idan baka san giyayya ba, ka yi tambaya. Giyayya, idan baka santa ba, ka yi tambaya. Amma bari, saboda wannan za ta iya baku wahala, bari in sauƙaƙa muku. Ina da guda uku ne irin wannan magungunan, bari in sauƙaƙa muku. Na farko shine a samu zuma mai kyau. Idan ka samu zuma, a samu ayaba iya tsawon yinda kake son gabanka. Idan ka samu ayaba iya tsawon yinda kake son gabanka, sai ka nemi tafasa amma ganyenta, sai ka daka. In ka daka, sai ka kwaɓa da zuman nan, sai ka kwaɓa da ayaban nan, ka haɗa su duka yinda ka ji na faɗa maka ɗin nan. Duk idan aka ce maka zaka tara da iyalinka, sai ka riƙa shafawa. Idan kuma ba ka da iyali, to ana da buƙatar wannan abubuwan ka dafa su, amma ka haɗa da tafarnuwa, ka daka, ka dafa, ka riƙa shan su. Albarkan Manzan Allah, na baka sati 2. In ka daɗe kana yi kenan, albarkan Muhammadu Rasulullahi za ka yi mamaki. Maganin sanyi da na bayar, wannan na ba da ne akan abin da ya shafi istimna'i da zuƙewar gaba, duk irin ciwon da ya haddasa maka, kuma duk irin yadda gaban ya kankance. Idan ana wannan, da yardar Allah, da yardar Allah za a samu lafiya. Akwai sauran guda biyu wanda suka samu, wanda na kirki ne su ma a ɓangaren zuƙewar gaban ɗa namiji, ko rashin kaurin shi, ko tsawon shi, ko kuma rashin sha'awa ya ɗauke wa mutum. Wannan akwai, zan zo in bayar su ma da izinin Allah. In Allah ya yarda kuma zai yi, in Allah ya yarda zai yi, idan Allah ya yarda zai yi. Sai a ɓangaren kuma mutumin da ke da gwaiwa, wanda ke da gwaiwa, a je a samu sanya uwar magunguna. Idan an samu sanya, a nemi filisko. Idan an nemi filisko, a haɗa. Filisko yana maganin sanyi na bala'i. Sha ɗaya za ka yi, ba a ƙarawa. In ka sha sau ɗaya an gama. Ka sha ka gwada ka gani. Na faɗa ma magana, ba zan faɗa ma magana ka je ka bincike ka samu ba gaskiya ba ne ba. Da yardar Allah za ka same ni cikin masu kamantawa. Idan aka samu filisko, aka samu zuma, aka samu sanya, a dafa wannan, wanda yake da gwaiwa ya riƙa sha. In ya tashi da safe sha, in zai kwanta ya riƙa sha. In dai Allah ya yarda, dalilin Manzon Allah za ka samu lafiya. Sannan a riƙa maka ruwan zafi haka da safe da waɗannan abubuwan da ka ji na gaya ma, kana ɗan tsoma ta a ciki haka, ko kuma kana ɗan gasa gurin. In Allah ya yarda za ka samu lafiya, ba a maka operation, za ka warke da izinin Allah mabuwayi. Wannan shi ma mujarraban ne. Wanda yake son mallaka ta ɓangaren aure, ka shafa zuma ta kirki. Wallahi mai raba ka da matanka sai Allah. Ke ma kin shafa zuma haka ne. Wanda yake so ya samu jama'a sosai a gurin kasuwar shi, dan Allah ka sai Bintu Sudan, ko da kwalba ɗaya ne, ka riƙa wanka da shi. Idan za ka fito kasuwa, ka riƙa yin wanka da shi. Kun ga kwana 2 bana posting. Na fama da busy ne na mutane, ya sa ni ciwon kai sosai. Mutane sun yi min yawa. Na gode ma Allah. Allah Ubangiji ka ƙara bari na da al'umma masoyana na gaskiya. Allah kuma ka bani ikon kamanta musu gaskiya. Duk wanda in ya zo guri na ba zai haɗu da gaskiya ba, Allah ka haɗa ni da shi don san ka da annabi Muhammadu. Duk wanda in ya zo guri na zan tausaya masa in taimake sa, Allah ka kawo shi guri na ko da ba na so. Wannan kun ji taimakon da na ba da akan wannan ariki, yana da matuƙar amfani a wannan ɓangaren. Kuma a kiyaye sa magin nan da ya abinci da kuka ji na faɗa muku. Wallahi zai taimaki rayuwar ku gabaki ɗaya 'yan gidanku. Kana takama kai mai kuɗi ne, ka ji abin da na faɗa aikin banza ne, ka watsar da shi, ka je ka ta shan magin ka, babu ruwana. Ko ka sha magi ko ka sha magi, za ka mutu. Ni ma haka. Idan ka duba rayuwar mutanen ƙauye, idan ka ɗauki ɗan ƙauye za ka auna rayuwarsa, za ka bai da irin wasu ababuwa namu na wanda chemical wanda muke sha. Za ka gan shi duk ƙir, za ka gan shi. Tuwon dawa ne malam. Daga tuwon dawa sai tuwon masara, sai fate-fate yan an ya iba, sai ko wake. Wannan shine gaskiyar magana. To ina ma kowa fatan alkhairi. Sai wace gudunmuwa ce zan zo kuma in ƙara bayarwa? Jama'a wanda suke muku ƙarya da sunana akwai su da yawa. Ina ƙara faɗa muku cewa Halifan Fada da lamba ƙwaya ɗaya yake wasu baya canza lambobi. Akwai ta akan profile ɗina mai 090 36 88 6757. Wannan ita ce namba na, ita kaɗai ce, kuma ba a kira na, ba na kira. Duk wanda zai ce ma turo min kuɗi in ma wani abu, ce za ka yi bidiyo call da shi ka ga wane ne. Kuma ni ba na zuwa gurin wani ya kira ni in je in mai wani aiki. Ya an kana so ka zo inda nake, aka samu gudunmuwa, amma da izinin Allah.